Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Ta dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to, ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kilima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Gimbiya Khadija.
Ranka ya daɗe.
Ta ɓangaren ki an gama komai?
An gama komai ranka ya daɗe dukka.
Abba, an tanadar da dawakai da masu karɓarsa da kuma wanda za su hau dawakan.
Eh, na tabbatar an kammala komai, Mai martaba.
Lan.
Na'am mai martaba.
Ya aka tsara ɗakin?
Kwarai kuwa mai martaba, sai ma ka shiga ka gani. Mun tanadar ma Yarima kayan ado da kowane yaro zai so ya kwana a ɗakin shi.
Alhamdulillah.
Wai yanzu wannan ɗan yaron har da ɗakinsa shi kaɗai?
Ke, waye yaron? Kar ki taɓa mantawa, shi ne mai jiran gadon Abba Galadima. Saboda haka ya zama dole ya mallaki ɗakinsa a gidan nan, ko da kuwa ba zai kwana a ciki ba. Kilishi.
Na'am ranka ya daɗe.
Sai ki shirya da ke da Gimbiya da Fulani. Bayan su kina iya zaɓen wasu matan ma, tare za ku je ku ɗauko mana Yarima mu.
Daddy fa?
Har yanzu bai ƙaraso ba, amma na san yana hanya.
Amma to ya ake ciki, me ake ciki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, sannun ku dai.
Ikon Allah. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Bismillah. Sannun ku.
Yawwa, ya hanya? Lafiya lau.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Malam, sannu.
Yawwa.
Da me ka zo?
Da yawan mahaifinku na zo shi ne ba ni izini akan na zo na ga Samir.
Shi ya baka daman ka zo wajena?
Na zo ne in baka shawara.
Amma me yasa Daddy ya baka izinin ka zo wajena?
Saboda na faɗa maka gaskiya. Kana son Ikram, ita kuma duk duniya babu wanda ta tsana sama da kai. So kake ka aure ta don ka saka mata. Ita kuma yin haka kamar tilastawa ne a gurinta. Mahaifinka ya yi iyaka ƙoƙarinsa don ya mallaka maka ita, ko da ta hanyar dole ne. Kai har kuɗi ya ba wa marikanta akan a tilasta mata ta aure ka. Shin kana ganin wanda kake so ka farantawa kuma shine za ka sa a tilasta mata don ka aure ta? Hakan farantawa ne ko kuma kuntatawa?
Ni a tunanina idan ta shigo ta ga kyakkyawan manufata, tsanan da take min zai iya juyawa ya koma soyayya. Domin in saka mata a bisa cutar da ita da na yi a baya, wala Allah ku za ta so ni.
Samir, zai yi wahala Ikram ta soka. Saboda ka aika mata mummunan abin da ba zai iya gogewa ba. Kai, wasu a gurin su munin abin da ka aikata ya fi kisa.
Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah, Allah ka yafe min, na tuba.
Na zo ne in baka shawara. Samir, kamance da Ikram.
Ai kam ni dai wala Alhaji ya ma dai kamata ya haƙura da ita.
Samir, kowa ya yarda ka yi nadama. Har mahaliccinka wataƙila ma ya karɓi tubanka. Maimakon aurenta da kake so ka yi don ka faranta mata, gwara ka nemi yafiyarta ta yafe maka laifin da ka aikata mata. Ni zan shige maka gaba idan har ka janye magana aurenta, ni zan sa ta yafe maka. Amma wanda ya kamata ya tuba irin naka ya kamata a ce an yafe masa.
Na gode.
Allah ya baka lafiya. Jaju. To sai an jima?
To Allah ya tsare.
Sai an jima.
Ashi wannan ƙara za ta yi zaƙi sosai. Kawo wannan.
Ai wannan ɗin ma tawakin na ita ma ai ita ma ba laifi da zaƙi.
A'a, ni fa ka san bana so ka ji ba daɗi a bakinka.
Kai jama'a. Allah mai kyauta da ƙari. Wallahi sai yanzu na san na yi aure balangada. Hazo.
Ƙaryar banza, a haka kika yi aure 11. Ya dai jira ya ga makomarsa.
Ai baiwar Allah, duk auren da na yi ban samu abin da nake so ba ne ba. Duk a yawon aurace-auracen da nake yi, sacin nake ta yi in samu abin da nake nema ban samu ba. Ai da a ce aurace-auracen da ne na samu irin Alhaji Abdullahi, da tun wani zancen ake yi, amma yanzu na samu zaman aure sai inda Allah ya sa zai tsaya. Ke kuma banda abinki in samu sankataicin mutum irin wannan sannan ki ce in yi wasa, ba wannan maganar.
Wai Allah na kai jama'a. Dan Allah, dan balangada, dan Allah, mardi sulu mardi sulu da kwamsi da kwamsa. Har kin sa na tuna zama na a Nijar, do Allah do Annabi. Tun da nake ban taba jin kalaman soyayya irin waɗannan ba. Sai ki haukata ni ai.
Ki riƙa bina a hankali a hankali, kina zaro kalaman nan na soyayya a hankali a hankali, muna cin su a hankali har Allah ya sa mu daɗe muna yi. Kasu ƙare dan Allah.
Kin dai samu shashasha gara wanda bai san gaskiya ba.
Hajo, Hajo, ke wallahi hankalin mai saran ka ba ya koma garin nan. Hajo, wallahi ki shiga taitayinki. Hajo, kin san Allah, kin ga yadda nake cikin farin cikin nan. Hajo, zan fa iya kau da kai cikin kankanan lokaci. In yunkuran ɗauki takarda da biro ɗan cikin layi ɗaya ko biyu in saka ki a cikin baƙin ciki na rayuwa. Kin banta abinki, wai shin dole ne sai hankalin namiji ya dawo gare ki? Eh? In banda abinki ma ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da cin arziki a hankali a hankali. Ma kina nema ki ɓata rawar da tsalle? To bar ki ji in gaya miki. Kin ga akan balangada wallahi zan iya ɗauke kowanne irin mummunan mataki ne a kanki. Saboda haka ki san da wannan.
Wallahi da ba don dokokin da aka saka mun ba, da yau sai na yi ƙasa-ƙasa da ku a cikin gidan nan.
Duba ki gani kar ta shiga miki ɗaki. Ta shiga?
Ta shiga ba, ta yi can.
Ta yi can?
Cap. Baby.
Yawwa. Kukan me kuke yi ne?
Aliyu ɗan gaske ne ya zo.
Na san da zuwansa. Ni na ce ya zo ya duba halin da Samir yake ciki.
Tun da fa ya zo ya gaya wa Samir cewa ya haƙura da Ikram, yake cikin wannan halin. Wallahi tun da ya fita hawaye yake ta zubarwa, bai sake yin magana ba.
Samir, baka karɓi kaddara ba kenan ko?
Daddy, yanzu shi kenan, ba wani abu da za ka iya ƙara yi.
Yes, babu wani abu da zan iya ƙara yi. Ni dai na gama duk iya ƙoƙarina. Duk abin da ka ga dama yanzu, ka je ka yi.
Haba Alhaji, don Allah ka taimaka.
Dad, I think I'm going to die. Mutuwa kawai zan yi. Mutuwa kawai zan yi, Dad.
Haba Samir, ai ban hana ka ba. Ka je ka mutu tunda mutuwa kake son ka yi.
Dad, please Dad, don Allah ka daina furta irin waɗannan magana.
Kai, rufe mun baki. Me kake son na yi? Na je gidan su yarinyar nan. Na yi magana da iyayenta. Magana masu taushi masu daɗi. Na zubar da ƙima na. Na tashi na je gidan su Aliyu ɗan gaske yaron nan. Na yi haka ne ba don komai ba Samir, sai don ka rayu. Me yake son ne maka kuma? Ka mutu kawai.
Abba, wallahi mutuwa zai yi.
Ah, to shikenan. Idan ya mutu mun huta. Mutumin banza kawai. Allah shi ke da wuta, shi ke da aljanna. Ka yi nadama ka daina aikata duk waɗannan laifuffuka. Ka dawo cikin hayyacinka. Amma kuma ka zo akan wata Ikram. Kana tunanin sai ka aure ta ne zaka ci gaba da rayuwa? Kai Samir, ba kai kaɗai na haifa ba. Ga Hanif, ga Abida. Nan gaba in na ga dama ina iya haihuwan 'ya'ya sama da 10. Kuma in gansu da idanuna kafin in bar duniya. Don haka in ka tafi ba wani abu bane.
Alhaji, don Allah ka je waje haka.
A'a, ni ba zan sake zuwa asibitin nan a kansa ba. Ya je ya yi abin da ya ga dama. Kun ga tafiyata.
Oh my goodness. Ya ke son sa kai na.
Ka yi haƙuri, Sani.
Oh my God, Allah, Allah, Allah.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Alhaji.
Ya wai wace irin data ce wannan muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji mai nasara. Alhaji ne ya ce min kuna Zoom live kuma ya ji na ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, har zama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi tai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation ga masu application na data. Za ku iya sara a gurinmu a cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shine na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Wa ga na dawo.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗi na nake yi.
To ina son ki buɗe kunnen ki da kyau don gudun tsunduma ko harara gefe. Buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft Af ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store ko kuma Apple Store kina rubuta Bilal Sada Soft, za ki ga manhajar kina saukewa in dai a yanan gizo-gizo. To kawai ki ce kurkus.
Ƙurin kuma Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba. Bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Samir yana son ki fiye da yadda baki tsammani. Kuma tabbas abin da na gani a cikin idanuwansa nadama ce. Kuma nadama ta tsakani da Allah. Kuma binciken da muka yi, tabbas Samir ya zama mutumin kirki kafin ya fito daga gidan yari. Abin da nake so ki na san ba za ki taɓa yin nadama a ciki ba, kuma babu da na sani, sannan shine abin da ya dace.
Me kenan?
Ina so ki yafe wa Samir. Allah zai baki lada idan kika yi haka. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana son masu tuba ya zuwa gare shi. Kin fahimce ni? Kuma idan kika yafe masa fa kin yafe wanda Allah yake so ne. Kin ga baki asara ba.
Gaskiya ne.
Ba komai yaya, zan yi abin da ka ce.
Ka taimake mu Aliyu, ka kuɓutar da mu daga tarkon da aka ɗana mana. Kuma wallahi har yanzu ina jin kunya tare jin haushin duk wayan abubuwan da na aikata.
A'a kawo, ai na san ba lalle ba halinka ba ne ba kuma laifinka ba ne.
Allah dai ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin ya rabbil alamin. Ikram, na san kina cikin damuwa. Ina so ki yawaita ambaton Allah, karatun Kur'ani, ki yawaita salati ga ma'aiki. Tabbas in kika riƙe waɗannan za ki zauna lafiya. Saboda na san irin damuwar da kike ciki, damuwa ce mai hatsari. Dan ban taɓa tunanin cewa zan iya fita daga cikin damuwar da na shiga ba, amma da na riƙe Allah. Masha Allah, sai dai labari.
Komai ya riga ya wuce. Ya zama tarihi. Allah mun gode maka.
Kawo idan ba damuwa ina so su dan ba mu guri za mu ɗan yi magana da kai.
To, ke ki bi wata ki kuje ku jira mu ga mu nan zuwa. Je daga ciki ko?
Yaya?
Na'am.
Dan Allah ka ƙara bawa Anta Sumayya haƙuri akan abin da ya faru.
Ba damuwa, zan sanar da ita insha Allah.
Mun gode sosai.
Ba komai. Yawwa.
Hajiya ga nan zuwa. Yawa.
Na san kana cikin damuwa, kuma kowa ya san cewar ba halinka ba ne son abin duniya. Kawai dai rayuwa ce da ta juya da kuma faɗawa hannun mutanen da suka iya yaudara. Na fuskanci kana son zuwa ƙasa mai tsarki ko?
Wannan gaskiya ne Aliyu, amma duk yanzu mun gata ga ta wuce. Daman ko wancan yanayin da aka shiga daman na ɗan wani lokaci ne ɗan ƙanƙani. So don haka a bar komai ya wuce, jaraba ma ba tsananta ta yi ba. Kuma da yardar Allah da ci da sha da sutura ai duk mun fi ƙarfinsa. So don haka muna godiya.
Masha Allah. Kamar yadda kuka saka ɗan bar zuwa aikin haji, to kar ku fasa. Insha Allah bana za ku je ku sauke farali kai da mai ɗakin ka.
A'a, kuma dai? Haji Aliyu kenan, to muna godiya.
Ha, ba komai. Sannan batun ritaya da kace ka yi, tunda na ga har yanzu da sauran ƙarfinka. Idan ka samu dama da Allah ka zo Ɗan Gaske and Sons. So za mu duba mu ga wani ɓangare za mu tura ka ko wani gurbi ko kuma wata ƴar kwangila ce mu bayar sai a je a fara aiki.
Kuma dai? Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wallahi Alhaji Aliyu, ni karan kaina, wato idan na bibi duk abubuwan da suka faru sai in je na tsani kaina, ina jin haushin kaina da kaina, abin ma damuna yake yi.
Ai ba kuma, ai ba halinka ba ne. An san ba laifinka ba ne, ba kuma halinka ba ne. Kawai dai abin da nake so shine a ci gaba da yi wa Allah godiya, sannan kuma ku sa ido akan Ikram, a lallaba ta har zuwa lokacin da za ta fidda miji a yi mata aure.
To insha Allah kuma zan maka wani alƙawarin. Kuma za mu yi bakin goro muga cewar mun kula da ita kamar yadda muka saba daman can.
Ba damuwa.
To madalla.
Na gode.
Insha Allah mun gode fa.
Ni zan ha ba komai.
Allah saka da alheri. Allah jikan mahaifa.
Ba komai. Bismillah.
To madalla.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace
Yaya Aliyu ba zai aure ni ba.
za ya bi ni. Na tsumayi, na ta dako ko za a ganni.
Na san ka, Yaya Aliyu.
Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki.
Alaikum salam. Amir, da gaske kana so na har cikin zuciyarka?
Ina son ki mana Ikram. Ke ma aikin san ba wadda nake so fiye da ki.
Ba za ka mun gori akan abin da ya faru da ni a zaman da za mu yi da kai?
Ko kaɗan Ikram, ainihi halin da kika shiga ne ma yasa nake son ki. Kuma na duba yadda kika shiga cikin damuwa saboda tsananin rayuwa da aka saki na cikin irin wannan abubuwa da ya yi miki kuma duk duniya ta sani. Ni wannan ne ma ginshiƙin san da nake miki.
Amir, na amince maka, ka fito ka nemi aure na. Na amince maka, amma ba na son auren nan ya wuce wata ɗaya.
Alhamdulillah, amma na ji daɗi. Na gode miki matuƙa Ikram. Na gode saboda wannan amincewa da kika yi da ni, ba zan taɓa mantawa ba kuma har ƙarshen rayuwata. Yanzu abin da zai faru, ni wata ɗaya ma ya yi min nisa. Ai sati ɗaya ya kamata ki ce. Kuma abin da zan ƙara gaya miki shine yanzu yanzu idan na je gida zan tashi mutane daga gidanmu su zo gidanku a yi magana. Na gode matuƙa.
Labari na wai yaushe za ya ƙare.
Allah sarki. Ga alama hayan tana cikin damuwa kuma ga alama masu tsayuwar dare buƙatar su tana biya. Kamar yadda na ga tata buƙatar ta biya, tamu ma ta biya. Alhamdulillah.
Na yi mamakin dawowarka, kuma ka dawo cikin fara'a ba kamar zuwan farko ba.
A Murja, ai ko wancan karin na san fuska na ba a murtaɗe take ba.
Amma ba kamar yau ba ba.
Ki haƙuri, na ɗan ɗau lokaci kafin na dawo.
Ba komai yallaɓai. Yanzu ɗin ma ban yi tsammanin dawowarka ba. Na zaci za ka kira ni ne a waya ko kuma za ka turo min da saƙo.
Sai kuma gani a zahiri go.
Kuma har da dariya ba?
Murja kenan. Ta Murjanatu.
Na'am yallaɓai.
Gobe gobe insha Allahu za a karɓo min ɗana Yarima Ahmad daga wajen mahaifiyarsa.
Zai dawo rayuwa cikin fadar gabas.
Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Na ji dalilin farko da ya sa ka zo min cikin farin ciki.
To, lallai wannan shine dalili na ɗaya. Sannan kuma na biyu, na amince da haɗin da iyayenmu suka yi. Sabida na yi istihara, muna ne zaɓin Allah. Kuma haƙiƙa zuciyata ta aminta da ke.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai dan Allah.
Tafi ranka ya daɗe kai tsaye. Ka faɗa min abin da yake ranka, kar ka ji shayin komai.
Murjanatu, ina so ɗana ya dawo hannuna da zama. Ina so a kullum idan na buɗe idanu na gan shi a kusa da ni. Sannan kuma the most important is ina son ya samu uwa, uwa ta gari wacce ba za ta bar shi ya yi kewar mahaifiyarsa sosai ba.
Insha Allahu yallaɓai, Yarima Ahmad a hannuna zan zame masa tamkar mahaifiya.
To, masha Allah. Idan kika riƙe Ahmad tsakaninki da Allah, na miki alƙawari za ki samu duka yardata, duk soyayyata, duk amincina, kuma da dukkan kyautatawata. I promise.
Yallaɓai, idan na haɗa da kai duka na riƙe kuma fa?
Za ki samu duk wani abu da ke buƙata a gare ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga, ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan sulati abokin aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 na wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Da girinti.
Ah, Jima, fita za ka yi, shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTime. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery
Kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Talk! Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Yallaɓai, wallahi ban san kowa ba. Wanda suke kawo mana kayan nan, a inda muke a nan suke kawo min kayan nan. Kuma fuskokinsu da a rufe yake. Wallahi ban san kowa ba, yallaɓai. Wai wala.
Shut up, ƙarya kake. Ka gaya mana gaskiya, waye ya kashe Bala?
Wannan tsakaninmu da shi ne. Yallaɓai, ba wanda ya saka ni. Wallahi Bala kuɗi na ya ci.
Ka gaya mana gaskiya, ka gane ko? In ba ka wannan abin naka siya na baya wallahi ta da wani abin da baka maka, ka gane?
Wallahi yallaɓai, Bala kuɗi na ya ci. Kuma shi ya fara cewa sai ya kashe ni. Ni kuma kare kaina ne. Wallahi ni da Bala. Wallahi kashe makashinka ne wallahi yallaɓai. Kuma wallahi yallaɓai, ko kashe ni za ku, sai dai ku kashe ni. Iya gaskiya ta kenan na gaya muku. Wanda kawai ku kashe ni in mutu in huta.
Kai.
Da wannan ganawan azaba da kuke. Yallaɓai, ku ringa tausaya mutane mana.
Tita sunanka ko? Za ka gane baka da wayo. Ba damuwa, za mu biyo maka ta salon da kake so mu biyo maka. Ka gane?
Gwanki, dan Allah ka daina damun kanka. Wanne yaron fan da na san shi, ko naman jikinsa aka yanka ba zai fallasa mu ba.
Na Buraska, wahala, tsantsan wahala ba abin da ba za ta sa ba. Kawai mai shirin ko ta kwana.
Ai a kullum a cikin shiri muke. Ko da an kama mu, akwai wani shiri da muke da shi wanda za mu kuɓuta. In ma akwai wani hujjan, to muna da yadda za mu yi mu kuɓuta.
Haba, a ƙasar nan me mutum ba zai yi ba in har da kuɗi? Sai batun ɗan iskan can.
Aliyu ɗan gaske?
Akwai wani ne idan har muka bari gayan nan ya sha? In har ya sha fa, to ya kafa rekod a kanmu. Shi ne mutum na farko da ya fara taɓa mu a wannan ƙasar.
Ai kai ma ka san ba zai sha ba, dole ya yawa a ya zaƙi.
Ni fa zan ba da aiki a kansa.
Kana iya komai, amma dai mu jira yadda binciken tica zai ƙare. Bashar fa ya shigo da kaya.
Au haba!
Kaya kuwa masu kyau.
Da wasu 'yan mata ya yi amfani ya shigo da kayan.
Kai, lallai mutumin nan yayi nisa. Yaushe za mu ziyarce shi?
Mu je gobe mana.
Allah ya kai mu.
To kin gani dai kam ni na gama shiri.
Ta yi kyau ai sosai.
Allah?
Eh mana.
Kin ga alhamdulillah, in muka je muka dan kalli, muka shiga silma, ana dan kallon fim, ana dan shan askirim ɗin nan da sauransu. To idan aka ga ka tashi daga silma sai mu dan tuka mu zagaya mu ga gari.
Har yau za mu je?
A ƙwarai da gaske a.
To amma dai idan muka je yawon muka dawo sai dai mu nemi hotel mu kwanta kawai mu dan huta da hayaniya ko?
Eh, to ai duk ɗaya ne. Ga hotel nan kala kala an nan duba ko ina. Bismillah, zo mu je.
Me za a tafi miki da shi tsaron?
Uwarki da ubanki za ki kawo mu.
Ke ke!
Wayo Allah, dalin za ta kashe ni.
Ke Hajjo, wallahi ki kiyaye kanki. Karfa ki manta kin sa hannu akan takarda. Wallahi kina taɓa ta nan barista dangane da shi da sauran jami'an tsaro za a zo a kwashe ki ai sama da ke. Kuma wallahi tallahi ban cewa ai haƙuri.
Wallahi ba zan iya da wannan kayan bakin cikin ba. Gidanmu zan tafi, Allah ya isa tsakanina da kai ɗan Audu.
Ni wallahi da kin yi zaman ki Hajjo. Akwai komai a nan, ki ci ki sha ki hani'an. Ni na faga miki, ni din ne kadai zaki dan sallama na wani dan lokaci. Kuma ki kasa hakurin wannan.
Baby, wane irin na wani ɗan lokaci na har abada dai.
Ta don Allah ita san wane ne ni. Ha? Ke. Ki zo da Allah dan kai ki zo kai ki firgita min ita. Mu je a kasa a zo a kasa kallon fim abin nan. Tana muna kallon fim ana tunanin ki.
A juri zuwa rafi da tudu.
Eh, ke ma ki riƙa tunawa da takardar da kika sa hannu. Ki riƙa tunawa a gani duk ta babballa ƙofar rakaka rakaka wallahi tallahi duk ta babballa ta.
Baby, dariya bana son ranka.
Ya ai dole. Waje waje.
Na zo ne in maka godiya. Allah ya saka da alkhairi saboda wannan tsayawa da kai tsayin daka. Ba ƙaramin farin ciki ne ba da na samu labarin an kama Ado.
Wato Umman Bala, insha Allah kamar yadda Bala ya bar duniya, haka zalika shi ma Ado zai bar duniya. Sai na tabbatar da in Allah ya yarda sai shi ma ya bar duniya. In ma bai bar duniya ba, insha Allah sai an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Allah ya saka da alkhairi. Shi kenan ɗana guda ɗaya kwal. Ya cutar da ni, ya raba ni da ɗana. Nan da yake taimako na guda ɗaya.
Umman Bala, ki haƙuri, Allah subhanahu wata'ala da ya ɗauki Bala shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya ɗauke shi. Mu dai fatanmu shine Allah Ubangiji ya duba shi kuma ya yafe masa. Kin ji ko?
Amin ya Allah.
Za ki iya tafiya a Abdullahi.
Yasa.
Ku je ka bata saƙon nan da na ce a ware za a bata in ta zo.
Na gode.
Ba komai, ba komai.
Gaskiya dai ayyukan alkhairi da ake yi. Shugaba, me yake damun ka ne? Na ga gaba ɗaya ka canza.
Wato abin da yake damuna, Sumayya tana can hankalinta a tashi, na sani tana can tana kuka saboda za a ɗauki Ahmad. Ni har ba ma na son koma gidan saboda na san ba na son inganta a cikin wannan hayyacin da take shiga wallahi.
Amma sa da zan ce al'amarin fa ba sauƙi. Amma tun da a raye yake kuma za a mai da shi cikin gata, ai ba wani aibu ba ne. Sai dai kawai abin da zai dame mu, akwai ciwo da illa a wajen raba uwa da ɗa, ganin cewar shi ƙaramin yaro ne.
Ƙwarai kuwa, amma idan Allah ya sa aka samu wani ɗan, to ta da sassaucin abin da ke raɗaɗin da ke damunta a cikin zuciya.
Haka yake. Ai ko juna biyu aka samu za ta ɗan ji dama-dama.
Yau zan sha sha ne.
A wallahi kuwa.
Zan jefe ka da abin nan ba kai mai saba ka da kunya ne.
To baka fata ne?
Ashe lalle gobe muna da babban bako kenan.
Gaskiya dai kam.
Insha Allah.
Ce ɗan gatan gabas zai duro gari.
A'a, me ɗan gatan gabas kuma? Ka kira shi da yarimansa mana kawai.
Dan kai dai ya ba canja masa sarauta yi ba. Kawai ya san ɗan gatan ne shi yasa ya faɗa.
To.
Gaskiya ba taɓa yin ɗan da gidanmu suka yi farin ciki da samuwarsa kamar wannan yaron ba.
Gaskiya ne.
Tabarakallah.
Amma ina ganin hakan fa ya samo asali ne saboda an jima ba a samu namiji a gidan ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mafarkin mai martaba. Haka ne?
Gaskiya ne tabbas.
To amma maganar tafiyan nan ba ma cikin wanda za su je su tafiyan kenan ko kawai muna nan?
Ka ji mutumin nan ko? Kai ka ji mutumin nan.
Yi mana to.
To in ban da abin ka wani ai tafiya ce ta mata. Mu sai dai mu tsaya nan mu tare su idan sun zo.
Ko so kake ka sa a tamfa kai ma ka je ka tafi.
Bari mu jira su in yi zo mu a shi abin mu.
Yawwa.
Sumayya, Ahmad ba shi ne ɗa ɗaya tak da Allah ya baki ba. Wataƙila akwai 10 ko fin haka ko sama da haka.
Aliyu, ni fa duk abin da za ka faɗa, babu abin da zai kwantar min da hankali na yanzu, saboda kullum ji nake ina tsammani cewa kamar gobe ne za a raba ni da ɗana.
Ba fara baki da shi za a yi ba. Kin fahimce ni? Za a nisanta ki da shi ne. Kuma shi garin masoyi baya nisa, idan duk sati sati kike so ki je garin matsayin kin san ba zan taɓa hana ki ba.
Yanzu ganin ɗana ne sai na yi sati-sati kafin in gan shi, yaron da kullum idan na buɗe idona shi nake fara gani. Aliyu, ganin shi ma sati-satin sai na nemi umarni. Aliyu, ba za ka gane zafin da nake ji a cikin raina ba, ba za ka gane ba.
You will be fine, insha Allah.
Ai za ka faɗa haka. Dole ka ce haka, saboda baka san meye zafin rabuwa da ɗa ba. Baka san ya zan ji ba Aliyu, shi sa kake wayannan maganganun.
Kar ki gaya min bakan magana mana. Me yake damun ki ne? Shin kina so, okay, kina so ki nuna min cewa ba ni na haifi Ahmad ba ko? Look, na da ban san zafin haihuwa ba, amma na san raɗaɗin rabuwa da mahaifiya. Na rabu da mahaifiyata ne tun ina ƙanƙanin yaro, ban ma mallaki hankalin kaina ba, amma zafin da na ji ya fi zafin da kike ji a yanzu. Kin gane? Ke kin yi sa'a ma ɗanki yana raye, yana da gata. Waɗansu fa suna nan 'ya'yan nasu suka rasa gabaki ɗaya, kuma suna nan zaune ba wanda ya sai taɓa su. Haba, why? Haba Sumayya, ki zama mai ɗaukar ƙaddara mana, ki gode Allah. Wannan fa kamar rashin godiyar Allah ne. Ina gaya miki gaskiya ne, ko ki yarda ko kar ki yarda. Babu fa wanda ya isa ya raba ki da ɗanki ba. Wata rana da kankin kansa zai nemi inda kike kuma ya zo har gurinki ku zauna ku ci gaba da hira, babu wanda ya isa ya ce masa tashi gaba gidan nan sai lokacin da ya ga damar tafiya. Sumayya, ki gane ni ma fa ina jin raɗaɗin raba ni da Ahmad da za a yi. Kin fahimce ni? Yana ciki saboda yana cikin raina, ina son shi. Kawai dole ce ta sa babu yadda zan yi. So, please.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Masha Allah, Masha Allah, barakallahu fik, barakallahu. A'a, Samir, ina ka koyo wannan karatun Kur'ani haka?
Daddy, a prison ne. Na san ana koyar da karatu da wasu abubuwa haka a ciki. Yanzu da ka duba ka gani, ni da na je prison ba a cikin gata ba, kuma na koyi karatun Alkur'ani. Amma ka duba Hanif da Abida suna cikin gata amma ba sa karatu, ba su iya karatu sosai ba.
Gaskiya ne. Hanif, Da Abida, ku gata babu irin gatan da ban muku ba. Amma a ce ba ku iya karatun Kur'ani ba, wanda ya fito daga gidan gyaran hali ya iya karatun Alkur'ani. A dole ne ku koma Islamiyya ku koyi karatun Alkur'ani. Samir, ina son ka cire damuwa a cikin zuciyanka ka warke. Sannan kuma ka manta da abin da na faɗa maka ɗazu. Ka gane ko?
Insha Allah.
Love you, my son.
Thank you, Dad.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai min data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plus manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plus.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plug.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android?
Tuffa ne.
To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plug.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas. Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Bawan Allah ba ruwan shi, sai baccin shi yake ta yi, bai ma san abin da yake faruwa ba.
Ni ma ba baccin nake yi ba. Amma in baccin ya zo ba zan iya ba gaskiya. Ya kamata ki wa yaron nan adalci, ki kwantar da shi ya huta, kina ta tashin shi. Kin san dai ba kyauta masa ke ba, ki kwantar da shi ya huta tunda ke ba za ki ba.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi na ta dako ko za a ganni. Ciwon da Za ya kare ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame.
Ma bai ci a ce Ahmad ya tashi yanzu fa. Na kuma ta shiga da shi.
Ya fi ni sanki. Labarina ba mu rabewa har abada, sa wannan a ranki. Bari na baran da za ya kare ban ga dalili ba.
Wallahi Ahmad, ina tare da kai. Wallahi ba zan ba su kai ba, za su taɓa raba ni da kai ba.
Kai, ina matata ne ta yi ne?
Eh, ranka ya daɗe, na ga ta fita. A na ga kamar ma tana ɗan yin kuka da sarkin gabas a hannunta sa.
Kuma kai saboda shashashen ina ne kai kuma za ka bar ta ta fita a haka? Mutum yana kuka da yaro a hannunsa sannan ka bari ta fita?
Ranka ya daɗe, a cikin ayyukan da aka sani a gidan nan ba taɓa gaya ma akwai aikin da za a ce ba zan hana Hajiya fita daga gidan nan ba, ranka ya daɗe.
Kai sai an gaya maka cewa gashi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kai baka san daidai ba kuma kawai kai sai ka bar ta ta fita.
Hello.
Ina kike, ina zaki je? Tell me where are you?
Gidan mu zan tafi, zan je wajen ummata mu faɗa musu wallahi ba za su raba ni da Ahmad ba.
Okay, please calm down. Ba wai zan hana ki je bane, amma ki tuƙi a hankali, kin ji? Bari in kashe wayan, ke ma ki kashe wayan, ki tuƙi a hankali da Allah. Kin ji? Buɗe min gate nan kai.
To ranka ya daɗe.
Buɗe min ƙofa.
Ta lallai yau gidan nan akwai cafaki.
Bintalo, na umma. Ki je kicin ki fara fere dankali, sai ki ɗora ruwan zafi. Ni zan shiga in ɗan huta, ina ɗan ji na wani iri wani iri. Kin ji?
To umma, idan na gama kuma sai mu.
Ha? Sai ki ɗora na rana. Me amfanin ya mace a gida ta girma bata iya abinci ba? Ta taimaki uwarta.
To umma.
Je ki, dan Allah ki sauri.
To umma.
Subhanallahi. Sumayya. Lafiya? Bintalo.
Mun shiga uku yau, ko lafiya Anti Sumayya?
Anya ba ciwon taɓin hankalin mijinta bane ya tashi?
Sumayya, me ya faru kuma? Me ya faru kuma? Wa inna ilaihi raji'un. Mene ne lafiya? Hmm? Ishiru, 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 ishiru. Menene ya faru? Wani ne ya mutu?
Raba ni da Ahmad. Umma, ke kaɗai ce za ki iya ɓoye min shi. Umma, dan Allah ki ɓoye min.
Suwaye, suwaye, suwaye? Gaya mun suwaye suke so su raba ki da shi.
Wallahi umma, mijina ma abin ya gagare shi, ya haƙura.
Ina tambaye ki, gaya mun suwaye suke so su raba ki da ɗanki.
Umma, ce Jamila ta kira ni ta ce min suna nan suna shirye-shirye za su zo su tafi da Ahmad. Umma, yaushe na cire shi daga nono? Yau fa kwana 2 da na cire shi daga nono a ce za a ɗauke shi.
Sumayya, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, shiru, babu wanda zai raba ki da ɗanki. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ba mai raba ki da ɗanki. Ai tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ki shiru. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Wa alaikum salam, ba abin da zai faru.
Umma, sun fi ƙarfi na, ba ni da ikon hana su.
Maimuna, lafiya? Sumayya, lafiya na ganki da sassafe, ina mai gidan?
Ba matsalar da ta shafi mai gidanta ba ne. Wai daga gidansu Abba Galadima ne. Suna so za su zo su ɗauki Ahmad. Shine ta shiga wannan damuwar.
Haba. Wannan ai hauka ne. To wallahi wannan karan ba su isa ba.
Talatuwa, me yasa zaki ce haka? Suna fa da iko domin ɗansu ne.
Maimuna, ba wanda ya cancanci ya riƙe ɗansa sai uwar shi. Kuma duka duka wannan yaron shekaran shi nawa? Ko shekara 2 fa bai kai ba.
Ya isa, ki shiru. Ahmad, ya ka taho. Zo ka karɓa.
Ahmad.
To taho ka zauna. Yawwa, to zauna.
Hai.
Ishiru, ishiru, ishiru. Kin ga kiya ga kina kuka, shi ma nashi sai ya zo ya fara kuka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da yaro ne, shiru abinki.
Sumayya, ki yi haƙuri.
Ba wanda zai raba ki da ɗanki, kin ji ko? To bare maka?
Na nake ganin baƙuwar mota haka da sassafe? Kuma kamar motar Sumayya ko?
Sumayya, ki yi haƙuri. Bintalo, ki je ki ƙarasa aikin da na sa ki. Kin ji?
Anti Sumayya, ki yi haƙuri. Ki daina kuka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shi ne da gaske Sumayya ce.
Ita ce.
Amma haka da sassafe? Sumayya.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumayi, na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban shaida ranar.
Kilishi.
Na'am ranki ya daɗe.
Wai me yasa na ga ba kya farin ciki da tafiyan nan ne?
Ji nake kaman bai kamata a yi tafiyan nan da ni ba. Ku je kawai ku bar ni a gida.
Me yasa?
Saboda abubuwan da na ma iyayen yarinyar nan. Daga Abba har Sumayya fa ban ƙyale su ba. Ni dai dan Allah gin biya. A ƙyale ni a gida kawai. Zan jira in tare shi idan kun dawo. Ba na so in haɗa ido da Sumayya.
A'a. To ke kuma ina ruwanki da Sumayya yanzu? Ba saboda ita zaki je ba, saboda Abba zaki je. Sannan yanzu baki da wani matsala da Abba. Haba Kilishi. Me yasa kike so ki mai da hannun agogo baya? Ki tashi don Allah mu tafi mana.
Ranki ya daɗe. Ni dai da kun bar ni a gida kawai.
Ba za a bar ki a gidan ba, ki bi su ku tafi.
Ranka ya daɗe. Ina jin wani abu a zuciyata.
Kilishi, ki bi su a tafi a ɗauko Yarima Ahmad, wannan doka ce na baki.
Na je. Kin biya mu je.
Ranka ya daɗe, ni ma zan je.
Ba inda za ki je. Ki zauna tare da su Juwairiya da Bilki, ku ci gaba da kimtsa gida. An jima kaɗan za a kawo yara daga gidan sarkin yaƙi da madaki. Ƙananan yara irin sa'o'in shi, domin tun yana yaro ya tashi da irin fadawa daidai shi.
Oh, ikon Allah. A shekara 2 ranka ya daɗe?
A, to ai gare ya tashi a cikin abun ya san shi ma mulki ne.
Yawwa. Sako a hankali. Sako a hankali balangada. Eh. Mu je mu abin nan.
Sannu baba.
Yawwa, sannu yaro. Kana lafiya? Kai, kai zo nan. Mata ta ce, kar ka je kana abu na kana mun wani kallo kallo.
Awo me nace?
To kana wani jinjin kai kamar sai ka ce kadangare.
A ban ce komai baba.
Saboda irin kun daga zaran kun ga mutum a hotel da mace, shikenan sai ku bashi wata ma'ana. To mata ta ce sadaki yana hannunta.
Allah ba da zaman lafiya baba.
Ɗan iska ne fa. Rabu da su. Bari ɗan dakata su kawo mana ɗan abin sha tukuna kafin nan mu abin ga. Ko su haɗo miki shisha ne in za ki sha?
Shisha kuma?
Ba ki sha?
A'a, ni bana shan shisha, kawai dai su kawo min rizoli zai fi.
Ai na zamanin wayi ya ce ki. Bari ya zo sai a ce ya kawo rizolin.
Baby, shan shisha shine wayewa?
Ke? Ai ina ganin ni in na ga ƴan mata suna burbura shi nan. Shiru, shiru. Idan aka ci sa'a ma daga nan garin gabas za mu je da ki. Alƙur'an mu je ki samu a warwaro da sarƙa da gwalagwalai. Ke dai ki.
Don Allah Gimbiya, dan kuɗin ban minti 2 bari in yi waya.
Ina kuma za ki je kilishi?
Dan Audu. Menene kuma kake kira na? Meye kake kira na?
Kiran nawa ne shine wani abu? Ai ni a gani na alkhairi ne. Me ne damuwa da kirana?
To menene? Kai maganar ka dan Allah, sauri nake. Dan yanzu haka jira na ake.
Kar ki je ko ina dan Allah. Gani nan zuwa garin gabas da ni da amarya ne masu raka ki tanaji kayan alatu, kayan daɗi da sauran kayayyaki. Sabon aure na yi.
Ba za ka same ni ba. Dan yanzu haka ma akan hanya muke.
To ki dakatar da tafiyan mana. Yanzu ni ban kai ki yanke ki dakatar da tafiya saboda ni ba.
Tafiyan nan ba za ta fasu ba. Dan yanzu haka ma garin naku za mu taho. Za mu zo mu karɓi Yarima Ahmad. Tare da ni kuma akwai Gimbiya, sannan akwai Fulanin Gabas. Kuma bisa umarnin sarki za mu zo. Ka san kuwa ba zan taɓa iya fasawa ba.
Ha to ai ta kwana gidan sauƙi. Mu haɗu a gidan su Sumayyan kawai. Ko kuma idan kika shigo kawai ki neme ni. Saboda ai ba kya zo har garin mu a ce ba ki gani ba. Ai dole mu haɗu in kika shigo garin nan.
Kilishi. Wai me haka? Idan ba za ki je ba ne ki je ki gaya mai martaba, amma ba zai yi ki tsayar da mu ba.
Ku yi haƙuri zan je, don Allah ku yi haƙuri.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maraɗi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.